Ce maka annabi ya fi ka kai a karan kanka. Duk wani misali da za mu gane darajar annabi Allah ya ba mu. Allah ya matso da tunaninmu kusa, amma muna kai kanmu nesa saboda gida gumanci da rashin tunani da ya mana yawa. Muna kai kanmu nesa, ga abin a kusa da mu. Ka auna san da kake wa kanka, annabi ya fi ka a karan kanka, in ji Allah. Yau idan mutane suna da hankali, kafin wani ya fito ya kare ka a abin da ake da tabbacin ka aikata cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin wasu su fito su yi difa'i a kanka, in mutum yana da hankali shi ya kamata ya fito ya ba wa annabaransa. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Wannan maganganu ne na bakunan al'umma. Na kasa ganin wayya ake ba annabarai. Wannan misalin ya tsaya daga kan sahabbai ne? Miƙa wa annabi rayuwa ya ƙare ne a zamanin sahabbai? Nan mu yanzu yayi tsadar da za mu kasa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar mu ce a aya, tunda ayyukan mu haka suke nunawa. Matsala tana tashi, mutum zai fara tuno kansa, zai fara tuno iyalinsa, zai fara tuno matarsa, zai fara tuno 'ya'yansa, kasuwancinsa, kar wani abu ya same su. Ana zancen sayyidina Rasulullah. Haba masoya sayyidina Rasulullah, haba masoya sayyidina Rasulullah. Malam, annabi wata babbar katanga ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Harar wannan janabi barazana ne ga duk wani wanda yake da hankali. Ku shiru mana kai. Musulmai ne fa suka zo musulunta wajen sayyidina Rasulullah. Musulunta suka zo yi. Annabi yana gida, suke kwala wa annabi kira, ya wane fito gare mu mana, mun zo ne mu musulunta. Kun ji me nace? Musulunta suka zo yi. Shin annabi ba ya zo ne don a musulunta ba? Da laifi dan kana gida kana sai da kaya an ce zo wani fito ka bamu kaza, ba da a guje za ka fito ba? Eh, ai annabi ya zo ne ya kawo musulunci. To musuluncin suka zo karɓa, suke kwala wa annabi kira ta bayan katanga. Allah ya ce wallahi na sa shi a kundina har a mutu ana ce muku mahaukata, ba ku da hankali. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la. Allah ya ce wannan ba zai goge ba, tunda kuka aikata har a mutu sai an biya ba ku da hankali, mahaukata ne.